Wanda ya tara mana da an faɗa. Amma mu abin da muke kallo shi ne duk abin da za a faɗa ta maimaita shi ba shi da amfani. Kawai action. Da ku wurin namu gyara muke yi, fanka APC. A gurguje, an ji abin da ya ce ya faɗa, ni tambihi zai. Ni kowa ya kai za mu iya aiki da kai. Abinda kawai ba ma buƙata, kar ka cutar da al'umma, kar ka cutar da gwamnati. Kar ka cutar da al'umma, kar ka cutar da gwamnati. Shi ne kawai za mu zauna da lafiya da kai. Kar ka cutar da al'umma, kar ka cutar da gwamnati ba, amma ko daga sama ka faɗo ka zo Gwale, zauna yi aiki. Idan al'umma ka zo shi ke siyata da ku kenan, kuma abin da nake kallo mu yake tun a baya nake ta son samu wannan damar daga sashen lafiya. Mu tsaya mu jajirce, mu yi gyara, mu tabbatar mu taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Gwale. Inda mun tafi, Mojo ya tafi, ku kuna nan. Za ku zo ku ta za ku zo ku ta kallon cewa ku guri kaza mun yi kaza mun yi nasara. Mu jarraba. Amma idan mun ta tafiya da kwankwaro jiya yau, sai ga abu ɗaya muke ta maimaita, muke ta maimaita. Wannan kwamituttuka da aka kafa, an yi bayanansa, an yi kaza, an yi waye. Wani gani yake yi a ya zo ya gaya wa ciyaman kaza ko ya gaya wa darakta akwai kaza, sai dinga ganin kawai mu aiwatar mai masa, mun yi masa bayani. Wanda ƙarshe kai yadda za ka faɗa ko yadda za ka je ka aiwatar ɗin, mu yadda za mu zo mu faɗa mu ja kunne, ina ganin za a fi jin tsoron a tsaya a yi. Shi ne kawai, ba wani abu. Inda aka ce akwai shugaba, shugaba ne. Kana da shawara, ba shi mana, ba jiya. Dukanmu nan ba wanda yake yi don kansa wai akan harkar lafiya ko akan harkar wani abu. Kana kallon mutane suna cikin buƙata. Yanzu kan wannan report ɗin da kake magana, DSS sun ba da report sun ba da sauransu, an zo an duba babu. Yanzu kana yin magana za a ce da Allah ku yi haƙuri, ku yi kaza, an yi kuskure, an yi waye su. Ina aka yi kwalara? Gara ma su ce malaria. Inda ji irin wannan is normal kawai ana yi. Kuma muna ba da magungunan malaria nan, kowa ya sani gwamnatin jiha ta ɗauki nauyi, ana ta ba da kayan malaria da sauransu. Asibitocin mu kawai. Ina ji kwanan nan na gwamnati solution ka kawo shi na asibitocin mu da mu dinga siyan magunguna. Duk wata. Mun tura wanda duk wata za mu zo mu dinga raba su muna kawar da abubuwa.
Masa domin duk abin da yake samun gabara ake cimma da lamun cewa sani da irin gudunmuwarsa, ƙarfin halinsa, mutum ne mai son jama'a da kishin su. In da ce abin da jama'a ne aka masa, wallahi duk yanda zai yi sai ya samu yanda za a yi, musamman a ce magana ku ne ko babu sa a jihu sai taimaka a yi. Da za a yi masa godiya. Allah ya saka masa alkhairi, Allah kuma ya kare da hannunsa. Amin. A gaba kuma samu shugaban shi ma sashen lafiya, wato Malam Yawale, shi ma mutum mai ƙoƙari jajirtacce, duk abin alheri ne ya kawo shi wannan karamar hukuma da mutane za su amfana. Kwanakin bayan nan ba sati 2 ko 3 baya kawo aikin haƙori wanda jama'a da yawa sun amfana, an yi murna da shi, har mutane ma lokacin ya musu kaɗan sai washe gari ya ƙara ƙarawa, wanda bayan jama'a suna ƙara turo cewa ne ma ƙara kawo wannan aikin za a ƙara idan har yanzu ana buƙatar sa. Abin da kuma kawo aikin ido za a yi shi kwanan nan shi ma a mai zuwa nan asibitin filin mushe, wanda shi za ma mai girma ciyaman dama zai da kan sauran jama'a cewa lallai a zo, aikin za a yi da kyauta ne za a yi. Asibitin maka nan shi za su ɗauki nauyin yi, za su ba da magani kyauta, za su yi aikin kyauta, za su raba gilasai. Sai na wanda an rasa ba shi a cikin muna godiya, Allah ya kare ku da hannu. Wannan sun yi magana kaɗan, Allah ya sa tashi da lafiya, Allah ya ku da hannu gaba ɗaya. Assalamu alaikum.
Executive Chairman na ƙaramar hukumar Gwale, a mai girma wakilin hakimi da wakilin DPO da kuma PSC coordinator, chairman na DPC, chairman na NUTR da kuma kansiliyar lafiya, wakiliyar World Health Organization, da girma health educator da shauran manyan baƙi ne, muna fatan alkhairi. Kamar yacce aka faɗa, zan yi magana ne a madadin ma'aikata, musamman na ƙaddamar da wannan kwamiti na Health Advisory Committee. Hakika wannan kwamiti yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda idan aka ƙaddamar da shi kusan shine zai nuna a fitila ko zai zama fitila na haska yacce harkar lafiyar ƙaramar hukumar Gwale za ta tafi, wanda a cikin composition ɗinsa duka wani mai ruwa da tsaki A harkar lafiya da harkar kula da jama'a ya shiga cikin wannan kwamiti. So da haka muna ƙara godiya ga shugaban ƙaramar hukuma da mai girma PSC coordinator da duk wanda yake ba da gudunmawa a harkar lafiya. A kamar ya ce wakilin World Health Organization ta faɗa, kowa ya san harkar lafiya a ƙaramar hukumar Gwale ta canza, kama daga walwala ta su kansu ma'aikatan da walwala ta shi kansa facility asibitocin mu. Idan ka shiga, za ka tabbatar da cewa an samu canji. So wannan abu ya sa shi yasa yanzu kusan Gwale tana ɗaya daga cikin local government na farko-farko da ake gani a harkar lafiya. So a ɓangaren ma'aikata, muna tabbatarwa da gida cewa ma'aikatan ƙaramar hukumar Gwale jajirtattu ne, za su ƙara jajircewa kuma za su ci gaba da ba da haɗin kai da kuma ba da duk gudunmawar da ya kamata 100% domin ya tabbatar da an inganta harkar lafiya a ƙaramar hukumar Gwale. Assalamu alaikum.
Da wata 3 gaba, insha Allahu, ina rikewa Justina wanda take consultant na Gwale. Ina hada Gwale da KMC at the same time. Assalamu alaikum.